Barka jama'a da wannan lokaci da na ga ya kamata in fito da wata bidiyo don in taimaka ma al'umma saboda irin abubuwa da suke faruwa kwanan nan akan hacking ɗin Facebook ɗin mutane. Shi yasa na ce bari in fito in kawo wata bidiyo wanda za ta taimaka ma mutane saboda a san ta yaya ake yi a hacking ma mutum Facebook ɗin shi, ta wani irin dabaru suke amfani da shi saboda a ƙara kulawa, saboda a kiyaye. Na gode. Da farko dai zan ba da abubuwa guda biyu wanda na san cewa su ne suka cika faruwa da ake karɓe ma mutum Facebook. Ta farko dai shi ne wani lokaci muna barin Facebook ɗinmu a buɗe, that is mun sa password ɗinmu da username ɗinmu a wayan wani. In muka bar shi a buɗe, saboda in wani wanda ba na gari ba ne ya ganta, zai iya zuwa ya ɗauke. Daga ya shiga, in ya same ta a buɗe, zai iya canza email ɗinka, zai iya canza number wayanka. Daga ya canza wayannan abubuwan guda biyu, gabaki ɗaya ka rasa ita abin nan Facebook account ɗinka kenan. Dole sai ka buɗe, saboda in ka je ka shiga za ka ga yana ce maka a login ɗinka da password ɗinka ba daidai ba ne, saboda da ya riga ya shiga ya sa number shi, ya sa email ɗin shi, zai nema ya canza password ɗin. Yana canzawa kai ba za ka iya shiga ba. To haka suke yi. Na farko dai su kame ma mutum ko kuma su ɗauke ko kuma su sace ma mutum Facebook account ɗin shi ko kuma wata Gmail ko ma menene. In dai ka bar abin nan ɗinka, app ɗinka a buɗe, ko da ta banki ne na wurin kuɗi, shi ne in ka bar shi a buɗe a wayan wani, in wani ya gani zai iya caccanza waƴansu abubuwa kamar irin password, saboda daga ya canza ba za ka iya shiga ba. Sai kana ta sa password sai dai ya nuna ma cewa password incorrect. So daga lokacin nan ya kamata dai mutum ko ya hanzari ya je ya reporting a bankin shi, in dai account ɗin shi ne, sai ya je banki ya je ya reporting. Amma in Facebook ne akwai hanyoyi da za a iya dai yi a dawo da shi, amma gaskiya yana ɗaukan lokaci. So wani lokaci sai dai kawai a ce a bar shi dai haka dai kawai a yanda ta faru, sai dai a buɗe wani account nan gaba kuma sai a riƙa kiyayewa. Na biyu dai akan maganan hacking ɗin nan da muke yi, akwai wata hanya da suke yi su karɓi ita password ɗinka da username ɗinka gabaki ɗaya su sace ma account ɗinka na Facebook. A wannan dai hoton da kuke gani misali ne nake bayarwa yanda suke yi. Da farko suka fito da wannan akan Facebook ɗin, account ɗin wani wanda ka sani, wanda ƙila shi ma sun sace ne, ba wai ƙila ba ma, sun sace mai account ne. Suka fara da cewa training training, wai za su yi wata bita ne na training na mutane akan yanda ake shuka apple kuma a girmar da shi har a zo a girbi, har a kai girbi. Sai suka ce in mutum yana so ya samu free information, that is abun nan ƙayataccen bayani akan yanda ake shuka apple har a girmar da shi, to ya aje numban shi, ya sa numban shi, numban wayan shi na WhatsApp, saboda su za su tura maka link da za ka yi joining group na WhatsApp wanda za a riƙa koyar da wannan abun. To ka ga ta wannan wurin sai ka je ka sa numban ka. In ka sa numban ka, misali ka sa numban WhatsApp ɗinka, kuma za ka ga yawancin mutane in ka duba numban WhatsApp ɗinsu da shi suka buɗe Facebook, sai ka je ka sa a comment section. Kana sawa a comment section, sun riga sun san cewa yana ƙila shi ne numban da ka buɗe Facebook ɗinka da shi. So za su tura cewa an manta da password. Daga sun tura an manta da password, shi kenan sai ka ji an tura maka wata SMS. Daga an tura ma SMS ɗin nan, tunda suna da numban ka, ka riga ka sa a Facebook ɗin nan da suka ce ka yi commenting, sai ka sa shi a wurin, za su kira ka a waya. Za ka ji wani ya kira ka da murya mai daɗi, ba za ka taɓa zaton cewa mugu ba ne. Kawai sai dai ka ji kawai ya ce ma, a daman ka yi applying maganan kana so a saka a WhatsApp group na masu girma da Apple.
Sai ka ce eh, saboda ka san cewa ka sa numban ka. Sai ya ce to za a tura maka yanzu yanzu, za mu tura maka wata link da ita ce za ka bibiya, amma ko kuma ka duba dai akwai wata number a jikin text da muka tura maka, that is SMS da muka tura maka. To zan kashe waya yanzu, ka kira ka duba numban nan, zan ƙara kiranka sai ka bani numban. To numban nan shine email na verification ɗin cewa wayan nan numban ka ne. Sai kana tura mai zai sa a wurin nan, daga yana sawa za su ba shi dama ya canza password ɗin, saboda code ɗin nan na password reset ne, saboda na resetting password ne, that is na canza password. Saboda Facebook kafin su bari ka canza password sai sun turo ma ta wayanka da ka buɗe Facebook account ɗin nan. So ta wurin ne sai ka gani shi zai zo ya sa wancan code ɗin da ya kira ka ya ce maka ai su ne suka tura maka, ka ba mu code ɗin saboda a tura ka a cikin WhatsApp group ɗin. Kana ba su wancan code ɗin nan, to shi kenan magana ya ƙare. Ya riga ya samu dama ya je ya canza password ɗinka na Facebook. Yana samu yana canzawa, boom, ka rasa account ɗinka kenan, sai dai a buɗe wani. To muna gaya ma mutane ne saboda duk ran da ka ga irin wannan code ɗin na SMS a wayanka, in dai ka ganta a wayanka, to tabbata wani yana so ya shiga maka cikin account ɗinka ne, tunda ba kai ne kake ƙoƙari ka yi resetting password ɗinka ba. Kana ganin irin wannan text ɗin, SMS ɗin ana tura ma, to ko wane ne ya kira ka, kar ka yadda ka ba da number nan. Kana ba da number nan, to kalas, abin nan ɗinka ya ɓace kenan. To muna jan kunnen mutane saboda a ƙara fahimtar da mutane, saboda ta hanyar da suke yi kenan suke sace ma mutum account ɗin shi ta Facebook ko ta Gmail. Gmail ɗin ma kafin su ma su baka ka yi resetting password sai an tura ma ko email ko kuma SMS na cewa ga password reset code. Kamar yadda in kana so ka yi transaction a banki, banki sai sun tura maka OTP. To shi ma kamar OTP na Facebook kenan, su ma za su tura ma. In kana samun OTP ɗin nan, kana so ka yi wani abu ka canza, sai ka sa ya nuna cewa kai ne, saboda wayan naka ne. To amma su za su kira ka kuma sai su ce ma ka ba su. In kana ba su shi kenan magana ya ƙare. To a kula duk waƴansu ‘yan uwa kuma da Allah bidiyon nan a yi a wallafa shi, a yi sharing ɗin shi saboda duk al'umma su sani, saboda kan mutum ya je ya faɗi a cikin hannun irin waƴannan miyagun mutane. Na gode.